An samu hadisin Ammar bin Yasir, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man samal yawma allazi yushakku fihi faqad asa Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya azanci yini wanda ake shakkun yinin nan na watan Ramadan ne, to haƙiƙan ya saɓawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Abul Qasim. Wato duk wanda zai azumi ya azumci azumin nan yana da yaƙini cewa wannan yini yini ne na Ramadana. Sannan shi azumin watan Ramadan yana tabbata ne ta hanyar ganin watan shi Ramadana ɗin. Hadisai sun zo da suke magana akan haka ba tare da tawili ba. Hadisin Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara masu yarda, ya ce sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu sumu liru'yatihi wa abtiru liru'yatihi fa in gumma alaikum faqdiru lahu, muttafaqun alaihi. A manzan Allah Abdullahi dan Umar ya ce na ji manzan Allah yana cewa sumu liru'yatihi, wato ku yi azumi domin ganin shi, wa abtiru liru'yatihi, kuma ku ajiye azumi domin ganin shi. Fa in gumma alaikum faqdiru lahu, idan an yi gizagizai ko aka yi wani hazo a kan ku, to faqdiru lahu, ku kaddara mashi. Sai ya tsaya a haka. Ya zo da lamiran nan guda biyu a cikin waɗannan fi'ilai na amari, cewa sumu liru'yati, ku yi azumi don ganin watan Ramadana, shine wakilin sunan yana tabbatar da watan Ramadan. Wa abtiru, ku ajiye azumi don ganin shi, ma'ana don ganin watan Shawwal. Idan aka yi gizagizai kan ku, to faqdiru lahu, ku kaddara ma shi Sha'bana, ma'ana wanda wasu hadisai za su tabbatar da me za a kaddara. A hadisin ruwayar Imamu Muslim shi kadai sai ya ce faqdiru lahu 30, ku kaddara ma watan Sha'aban, ma'ana kenan 30, kwana 30, ta dalilin dubawa gizagizai sun rihe sama, to sai ku kaddara mashi 30. A ruwayar Imamu Bukhari sai ya ce fa akmilu iddata 30, ku cika ƙidayen watan 30. A ruwayar a hadisin har wayo ruwayar Imamu Bukhari a cikin hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce fa akmilu iddata sha'abana 30. Ku kaga wannan hadisin ya fito da shi, ya ce ku cika idan watan Sha'aban 30, kwana 30 kenan. Waɗannan duka hadisan suna nuna mana tabbatuwan ganin wata yana tabbata ta hanyar ganin shi. Akwai hadisin har wa yau Abdullahi shi ɗan Umar ɗin wanda ya ce tara annasul hilala, wato mutane sun ga jinjirin watan Ramadan. Fa khabartu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai na bala manzon Allah labari anni ra'aituhu, cewa ni na gan shi. Fasama, sai manzon Allah ya yi azumi, wa amara nasa bisiyamihi, ya umarci mutane da azumtar shi. Wannan duka yana nuna mana ba tare da wani tunani ba, illa aza tunaninmu da son ranmu a bisa magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan su ne suke nuna mana tabbatuwar azumi yana tabbata ne ta hanyar gani.